Ƙarya nake, ku browse zan kai, bari ma baku tun daga shekarar tun daga 4th century sanda aka ƙirƙirin Trinity ta tabbata zuwa almost 18 to 19th century, ba a daina kashe 'yan Unitarian Christian ba, Kiristocin da suke cewa Allah ɗaya ba, ba a daina ƙona su ba. Har wajen 19th century ana kashe su. Bari in ba ku misali da Allah, duk mai Google ya buɗe ya duba. Ka duba Michael Servetus. Michael, zan sa muku sunan shi yanzu a ƙasan kwamfuta. Michael Servetus. Michael Servetus kawai kuma a lokacin da Michael Servetus yake, na ɗaya mai ilimi ne, likitan, yana da ilimuka da yawa, sannan babban fasto ne. A wannan zamanin da Michael Servetus yake, babu wani mai ilimin Injila irin tashi, babu. Babu mai ilimin Bible irin shi, babu. Yana cikin top 10 da ake da su a duniya. Ga ilimi, ga sani. Ya fito ya ce kai, shi fa aqidan nan ta Allah uku ƙarya ne. Da Trinity ya ce ƙarya ne, ya ce Allah ɗaya ne. Duk inda za a fita aka fara rugumutsi da shi, aka fara rugumutsi da shi, aka Roman Catholic Church suka declare ɗinsa akan a kama shi, ya falle ya gudu, ya tafi Calvania, Calvarin ya tafi. Da ya tafi Calvarin, wani gari da ake cewa Geneva lokacin, Calvarin Geneva ya tafi. Ina so ku google sunan da Allah, ku bi labarin da nake gaya muku. Sai da ya je garin, a can aka buga, aka tura ɗan saƙo, aka ce to, Michael Servetus ya zo, yana bai yarda da Allah uku ba, muna son a yanke mashi hukunci. Sarkin garin da kanshi, John Calvin, ku duba sunan ku, duk abin da na faɗi ku google. John Calvin ya kawo shi, ya zaunar da shi a fada, ya tara majalisarsa, ya ce kai, an ce ka je ka ce Allah ɗaya ne, kana so ka lalata mana harkar masarauta da abubuwan. Idan za ka janye waccan magana, za mu ƙyale maka ranka, idan kuma baka janye ba, to za mu kashe ka. Michael Servetus ya ce a ai shi ya yarda da maganar da suka faɗa, amma a kawo Bible. Aka kawo Bible, ya ce to yana so su buɗe su nuna mashi kafin ya je ya gaya wa mutane, saboda an san yana da mabiya. Kafin ya je ya gaya wa mutane cewar wannan addinin abin da ake bi na Trinity, Allah uku, gaskiya ne, a dawo a bi, su nuna mashi a cikin Bible inda yake. Duk aka tara fastocin nan da fada-fadan nan, suka kasa nuna mashi. Ya ce to babu hujja, da haka ya zan ki abin da Allah ya ce kuma in ɗauki naku? Ya ce ba zan yi ba. Suka ce kashe shi za a yi. Ku duba duk labarin da nake gaya maku, ƙona shi aka yi, littattafan shi aka tara, har da Bible ɗin nashi aka jingina a jikin shi, aka cinna mai wuta gaban mutane. Wai wanda ya kafa addini da ƙarfin Trinity da ƙarfin bala'i irin wannan, wai shine zai kalli musulmi ya ce wai annabinka wai da takobi ya je ya yaɗa addinin musulunci? Hawa, wai ai renin yayi yawa. Ni da na san yadda aka kafa addinin ka, in na ga kana wannan magana ba mamaki yake ba, kana ban mamaki. Zan zo inda zan fashe maka wannan ɗanɗano ne maka. Akwai lokacin da zan zo, tun da yanzu mun fara ne, zan zo zan yi bayanai akan wannan, akan magana slavery. Duk na ji kun yi maganganu, saboda wallahi tuntun na so in fara magana, ana ta ce min in yi haƙuri saboda ba layi na ba ne, ni dan drama. Na ce a'a, mahaifina biya min karatu na karanta wannan addinai a duniya. Mahaifina biya min, ban san zai min rana ba, yau lokacin shi ne ya zo, ya kamata in nuna mutanen nan na san me nake yi. Lokacin da mahaifina biya min karatun nan, ban san zan yi amfani ba, amma ya kamata in nuna masa nasa amfanin shi. Da hujja nake magana. Wallahi ban ɗauke makan ba ta Najeriya, ban ɗauke mu duk wani Kirista ba na Najeriya. Ba faɗa nake da ku ba, ba wulaƙanta ku na zo yi ba, na zo in faɗi abin da addinin ku ya faɗa ne. Duk mutumin da na faɗi ƙarya akan addinin shi, dokar Najeriya ta ce duk wanda ya mu addinin wani ƙarya akwai hukunci a kansa. Da haka na da kuka yi kotu. Duk abin da na faɗi akan duk abin da na faɗa, duk abin da na faɗa, in dai ƙarya ne, ku kai ni kotu, ku je. Sannan ma zan fito muku da wasu evidence ɗin da ba taɓa gani ba wallahi. So I'm ready for this war. Idan za mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, amma mu ci da gaya mu gaskan mu gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Alhamdulillah wa aza akhir da'wana. Mun gode ma Allah, Allah ya sa mu kare azumin nan lafiya. Nagode.